Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da saduwa da ku a cikin wannan shiri namu na A San Cuta da Maganinsa. To, a cikin wannan shiri namu na yau mun samu damar halartar wani, ko kuma in ce wata makaranta ce, kuma guri ne za mu iya cewa na neman lafiya, saboda abin da muka gani a wurin shi ya sa muka ga ya dace mu kawo muku ainihin rahoto ko kuma shiri na musamman akan shi wannan makaranta, ko kuma ita wannan makaranta, wato Alburhan College of Health Science and Technology. Kuma wannan makaranta sun yi rajista da gwamnati. Wato babban abin da ya jawo hankali na shine yadda suke yin ƙaho, hijama kenan ko irin na zamani, da kuma irin cututtuka da mutane suke fama da shi, amma kuma in aka yi maka wannan ƙaho, wato hijama kenan, Allah zai baka lafiya cikin ikon shi Allah. Kuma malamai na addini sun karantar da mu cewa shi wannan ƙaho ya samo asali ne, kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ga masu bin addini irin musulunci, an tabbatar cewa yana yi lokaci zuwa lokaci, kuma ya bada shawara yana da kyau a riƙa yi. To, yana da faɗi sosai bayanan in muka ce za mu tsaya mu bi ta bayanan da malamai suka yi, domin akwai lokutan da ya kamata a yi, akwai ranakun da ya kamata a yi, akwai kaza kaza kaza. To amma ba shi bane basically abin da muke so mu yi magana a kai, shine alfanun shi ga jama'a kowa da kowa domin neman lafiyan shi. Ko da lokacin da muka je mun iske ɗaya daga cikin malaman sun riga sun yi nisa, sun fara gabatar da lectures a ainihin aji. Saboda haka bari mu tafi kai tsaye mu kalli lectures ɗin da suka bayar, kai har da ma practical ɗin da ainihin suka bayar, ma'ana an yi abin amaliyya, wato ɗalibai su ga yadda ake yi da ainihin sauransu. Saboda haka ku biyo mu.
Bismillahir Rahmanir Rahim wa sallallahu ala nabiyil karim, amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullah. Alhamdulillah, kamar yadda muka saba, yau darasinmu darasi ne da zai kasance akan abin da ya shafi ilimin hijama. Kuma a kasancewar mun yi watan darussa da dama akan hijama. To next thing, ɗan jira ko? Next thing, yanzu abin da za mu yi yau, za mu yi practical akan ita hijama. Practical shine akwai wasu point da duk wanda zai hijama ya san su. Wannan point ɗin su ne wuraren da ake saka wannan kofi ɗin da ake hijama a jikin mutum. To a jikin mutum akwai point, kowanne akwai point da ake so, duk mun karanta su ko? Sannan kuma mun ji abin da ake so shi da za ka yi ma hijama kafin ya zo hijama ko? Akwai abubuwan da ake so a wurin shi ko? Me ake so a wurin shi? Na farko, kar yayi wanka idan zai zo makaranta, ya kasance awa 2 ko kafin hijama. Na biyu, kar ya ci abinci, ya kasance tsakanin hijama da cin abinci a samu awa 2 ko 3. Na huɗu, idan yana da wata buƙata tashi ta daban, to ya biya buƙatarsa kafin ya zo wajen da aka yi masa hijama. A taƙaice kenan ta nan. Sannan mun yi bayanin kuma idan an gama wa mutum hijama ko, ana so ya huta ko? Sannan kuma ana so in son samu ne kar ya ci abinci da zai mashi nauyi a jikinsa. Sannan ba a saduwa da iyali a lokacin da aka yi hijama sai washe gari ko? Ana samun awa 12 tsakani ko? Yawwa, sannan ba a wanka ko? Shi ma a taƙaice kenan. To yau tunda za mu yi practical ne, a jikinku za a yi wannan practical ɗin. Za a ware maza daban su yi nasu, za a ware mata daban, mata su yi nasu daban. To amma kafin su yin, akwai abin da mu muke son ku ku sani. Na farko shine muka ce akwai menene? Muka ce akwai sirri. Dole duk mai hijama ya zama yana da sirri a bakin shi, ba a tona asiri ko?
Ce ai wance ni na yi mata asiri, tana da ƙazuwa ko tana da me kuke ce mashi, ƙyasbi ko wani abu, ya zama kina da sirri. Domin zaki ma namiji ne, ta iya yiwuwa larura ta sa ki ma namiji. To kar ki ce a wane ni na mai hijama ma, ai na ga kalan jikin shi. Ba a haka. Kai ma larura za ta zo ta sa kai ma mace, to ba a so ana faɗin sirri. Abin da ake so shine ya zamo an yi menene? Abu na uku, na biyu shine rashin ƙyama. Ba a son mai hijama ya zama yana da ƙyama. Kun gane me nake nufi ko? Ƙyama. Saboda za ka yi mu'amala da jini, za ka yi mu'amala da yanayin jikin mutum, to duk yanda mutum ya zo ka anshe shi haka. Shi yasa muka ce akwai hand glove da ake amfani da su. Kun fahimta ko? A gurguje, abu na uku shine akwai rashin tsoro. Duk mai hijama ba a so ya zama yana da tsoro. Ta iya yiwuwa lokacin da zaki hijama ko kai hijama, me zai iya faruwa? Jinnu su tashi. Idan jinnin mutum suka tashi, zaki zuba a guje ne ko zaka zuba a guje ne? To ba za ka yi haka ba. To za ka zama menene? Za ku zama jajirtattu a lokacin, sai mutum ya yi ruƙiyya. Ko ka zuba ruwa ka ba mutum ya sha, kai addu'o'i, ka ɗan zuba mashi a jikin shi, sai ya dawo normal. Kun gane ko? Haka kuma duk wanda yake da diabetes, kun gane ko? Wanda wala'alla yana da diabetes, to shi kanshi sai aka ce kafin a mai hijama sai ya yi menene? Zai sha ruwa, ya ɗan sha ruwa sosai. Sannan kuma akwai inda in ta kai ba za a yi mai hijama ba. Akwai point ɗin da in ya kai ko, sai a ce ya zo da gwajin shi daga asibiti, sai a gani. Daga 1 zuwa 8 point za a iya yi mutum hijama. Amma abin da ya wuce sama, to wannan sai abin da ƙwararren mai hijama ya gani, inda yiwuwar za a yi, a yi, in ba za a yi ba sai ya ce a bari. Sai menene? Cire sha'awa. Duk mai aikin hijama dole ya cire sha'awa lokacin da za ka yi hijama. Ta iya yiwuwa mace ce Allah ya ƙaddara za ka yi mawa. To kada ya zamanto cewa lokacin da kake wa macen nan sai ka riƙa kawo sha'awa a cikin zuciyarka, har kana son ƙila ka taɓa ta ko kuma kai wani abu da ita da sauransu. A ƙa'idar hijama sai ka cire wannan. Haka ke ma sai kin cire wannan. Zaki ma larura za ta sa ki ma namiji, ki ce a to ai namiji ne dama ina so in taɓa namiji ko wani abu da sauransu, ba kyau irin wannan. Kun gane? Don haka yasa muka ce mata ku taru a koya muku hijama, don ku je ku taya mata ko maza su taya maza. Wannan shine ƙa'idar da muka karanta a baya ko? Tunda duk mun yi karatun a baya. Sai a ƙarshe menene? Kyauta. Ana son idan ka yi wa mutum hijama, wala'alla ga Salinga, sai in ce to ai kai Salinga ba sai ka biya ba, ai kyauta za a yi maka hijama da sauransu. Ko? A to shikenan. To sai in ya tashi tafiya sai ya ce a to yanzu ga ɗan dabino na zo da shi. Kun gane ko? Ko ga ɗan wata alawa na zo da shi. Saboda koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah duk sanda aka yi mai hijama, ƙaho kenan ko? To bai barin wanda ya mashi ya tafi har sai ya yi menene? Sai manzon Allah ya ɗauko wani abu ya bashi. To wannan shine abubuwan da nake so ku sani a kai. An gane? Abu na ƙarshe, dan daga wannan kawai za mu yi practical ne. Abu na ƙarshe shine, yanzu za mu yi practical. Amma kan practical, me ya kamata mu nema domin yin hijama yanzu? Kayan aiki me su? Mun nemi hand glove, su ne wannan safar da ake sawa ko? Saboda me? Saboda kamuwa da cuta, cututtuka. Baka san wanda za ka yi ma hijaman ba ko? Baka san irin abin da yake ɗauke da shi ba. Da yasa aka ce ka sa menene? Hand glove. Me na biyu? Muka ce akwai face mask da ake sawa ko? Shi ma saboda me? Saboda numfashin da yake zuwa yana dawowa ko? Shi yasa aka ce a sa hand glove, face mask. Me na gaba? Na'am, reza. Reza, ana amfani da reza. Sannan za ka yi amfani da rezan da ake amfani da ita a ina? Asibiti. Amma wannan ba ga ɗan koyo ba ko? Sai ga wanda ya ƙware wurin hijama yake amfani da ita. Kun gane ko? A da ana amfani da menene? Aska. Lokacin da aka yi ƙaho, ƙaho ake amfani da shi a da, to sai a sa a yayyanka ko? Sai me kayan aiki na gaba? Akwai spirit.
Shi ake goge an gama ko? Sai me? Sai tissue ko? Me amfanin tissue a hijama? A kwashe jinin ko? Sai me? Me amfanin auduga? A sa a goggoge ko? Sai me? Sai a samu black seed, me ma, habbatus sauda, ko a samu dai kowane irin mai da za a yi amfani da shi aka gama shi a shafe ko? Daga nan sai me? Ko dai kusan shi kenan wannan ko? Shi kenan yanzu yawa sai kayan, a'a, kayan idan mutum an gama mashi hijama, sai muka ce akwai 'yan kayayyakin shan shayi ko? To wannan kayan shan shayin ba za mu faɗe su ba saboda wannan sirrinmu ne kuma ɗauka ake. An gane ko? Su ba za mu faɗe su ba.